أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama wannan rana mai albarka. Yau muna Laraba 12 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta daidai da 12 ga watan Maris, wata na uku kenan a miladiya a wannan shekara ta 2025, cikin wannan babbar mu'ujiza ta Annabi alaihi salatu wassalam wacce munasabar ta wannan wata na Ramadan. Za mu tashi cikin wannan sura, suratul Nazi'at. Idan an ce annazi'atu, tunda dai ita surar ta rantsuwa ce, an fara da wawul kasami. Allah ya rantse da mala'iku. Dama yana daga cikin abin da yake musulmi ya zama mumini, ya zama musini. Shi kuwa imani, yin imani da Allah da mala'iku da imani da ranar lahira da littattafai da aka saukar da manzannin da Allah ya aiko da imani da ƙaddara fara ko baƙa, mai zaƙi ko mai ɗaci. To Allah ne yake rantsuwa da mala'iku. Shi Allah gaibu ne, wanda yake ya ce wa makunna ga'ibina. Shi al'awwalu ne, al'akhiru, al-zahiru, al-batinu. Kuma idanuwa ba sa riskarsa. To mala'ikun da aka ce a imani da su, lalle mumini sai ya yi imani akwai mala'iku. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan sura sai ya rantse da mala'iku. Ita wannan sura makiyya ce, tana da ayoyi 46. Bayan basmala, farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, sai Allah ya rantse ya ce wa nazi'ati, na rantse da mala'ikun da suke bincikar rai, mala'ikun da suke zuwa su binciki ran mutum idan mutum ɗin ɗan wuta ne, bincika wacce babu nishaɗi a ciki, babu farin ciki, babu bishara a ciki, da su Allah ya rantse. Shawul Islam ya ce ƙasamun rantsuwa ce a ƙasamar jalilu bil mala'ikati, Allah ya rantse da mala'ikun nan da suke bincika rayukan kafirai, gharqan, bincika mai tsanani. Iza da na waqatul wafati lil abdi fa inna Allah tabaraka wa ta'ala, idan rasuwar bawa ta kusa, shi Allah madaukakin sarki ja'ala arwaha bani adama kullahum fi qastin sagirin. Allah yana sanya dukkanin rayuka gaba ɗaya a wata ‘yar tasa ƙarama a tafin hannun mala'ika. A nan ake sawa mala'ikan mutuwa yana duba zuwa gaba ɗayan rayukan mutane, kullum yana shafa kansu sau biyar don su san suna gaban mala'ika, suna hannun mala'ika, sai abin da ya ga dama zai yi sau biyar. Idan lokacin ɗan adam ya zo, Shi zai sani ko bai zo ba. Kuma wannan, kamar yadda muke faɗa, Alƙur'ani babu abin da ya bari, duk ilimai gaba ɗaya suna cikin wannan littafi na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An sanya rayukan halittu gaba ɗaya a tafin hannun mala'ika, yana ganin motsin kowa. To yanzu me za ka kaddara wannan CCTV ce ba, wadda in an sata a gari ko a alƙarya ko a wata kasuwa, masu kallon abin suna kallon harakatun kowa, warkajamin kowa, sai ga abin kamar yanzu aka yi shi. A'a, hanyar sauƙaƙa wa ɗan adam, manazarta ko turawa ka kirawo su in ka faɗa ma da haka, ko ma ba turawan ba, wanda Allah ya kore musu ilimai, kullum ƙoƙarinsu su kwaikwayi tsarin Allah, ko dai ta biyayya ko kuma ta sana'a. Wannan tsari na taƙaita ayyuka ga al'umma yau ita duniya take ciki. An taƙaita ayyuka, bankuna an rage ma'aikata, gurare an rage, an rage, an rage. Aikin mutum 100 mutum ɗaya sai ya yi shi, kai aikin mutum 1000 ma sai mutum ɗaya ya yi shi. Ta ina su manazarta, ko dai ka kirawo su turawa kuma ba turawa ba, suka ga haka, ko da wani lokaci nazarinsu yana komawa ne akan tsarin Allah. Kai in ka karanta baka gane ba, ko kuma ma ba ma ka karanta ɗin ba, su kullum nutso cike cikin wannan mu'ujiza gagararriya, sai su gano maka wani abu. Ai sun gano Allah aiki yake turawa kuma shi yake aiki. Ma khalqukum wala ba'athukum illa ka nafsin wahida. Aikin fa na Allah ne, amma sai wakilta. Shine a nan abin da ake gaya ma, dukkanin rayukan halitta suna gaban mala'ika, ya san motsinsu lokacin ajalin yayi ko bai yi ba. Haka wannan ya zo a cikin tafsirin Qurtubi, wanda Ja'far bin Muhammad ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalli mala'ikan mutuwa, domin shi Annabi yana kallon mala'iku, ba ma manzon Allah ba, waɗanda Allah ya kore musu har gobe inda rayuwa, wanda Allah ya lamunce musu za su iya ganin mala'ika. Sahabbai sun gani, tabi'ai sun gani, tabi'u tabi'ina sun gani, a yanzu ma akwai masu gani, iya ganin mala'ika ɗin. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauran wani mutum ɗan Madina, sahabin Annabi ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, kai mala'ikan mutuwa, ka sauƙaƙa wa sahabina. Yanda ake ɗaukar rai da fincika da zafi, sauƙaƙa masa, masoyina ne, mumini ne. Sai mala'ikan mutuwan ya ce da manzan Allah, ya Muhammadu, ranka ya daɗe, Allah ya faranta ma. Haka ya gaya manzan Allah. Ya ce, ni ai dama ina sauƙaƙa kowane mumini, amma tun da ka faɗi wannan na ƙara. Manzan Allah kenan, bil mu'minina ra'ufur rahim. Mala'ika ya ce, ina sauƙaƙa dukkanin mumini. Ka sani ya Muhammadu, a ƙasa ɗin nan gaba ɗaya babu wani gida, ko gidan ƙasa, ko gidan kara, ko gidan siminti, ko ma wani irin gida ne, ko a tudu yake ko a kogi yake, kullum sai na shafa fuskar kowa sau biyar. Ni Azra'ilu, in ji mala'ika. So kowa sai na shafa shi sau biyar. Duba in ga yayi a yau ya shafa. Kawai dan dai baka gane lokacin da ake shafawa ne. Don ma in ma ka sani ya za ka yi. In ma ka sani bayan da za ka yi. Ai mun sha karanta wannan kissa ta wannan bawan Allah a zamanin Annabi Sulaiman, wanda shi wannan bawan Allah baya son mutuwa, ko zancen mutuwa ba su ai masa. Yana nan gaban Annabi Sulaimanu, can sai ga wani bako ya zo gaban Annabi Sulaimanu da sigan mutum. Ashe mala'ikan mutuwa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mala'ikan mutuwa da ya zo a sigar ɗan adam sai ya zira wannan mutum ido, yana ta kallonsa, yana ta kallonsa. Shine sai mutumin ya ɗan rabo gurin kusa da Annabi Sulaimanu, ya ce, ya annabin Allah, wannan bakon na ga yawan kallo na yake, wai me yake ba ne? Ya ce, a baka san wannan ba, wannan ai mala'ikan mutuwa. Ya ce, wannan mala'ikan mutuwa, ɗauki sa iska ta ɗauke ni ta kai ni Indiya. Sa iska. Annabi Sulaiman ya kira iska take ta ɗauki wannan bawan Allah ta tafi da shi Indiya. Sai mala'ikan yake girgiza kai. Sai Annabi Sulaiman ya ce, lafiya? Sai ce, ni mamaki nake yi, wannan bawan Allah, Allah ya turo ni ɗauran sa Indiya, amma kuma na zo na gan shi a gaban ka. Yace, to ai yanzu can ya ce a kai shi. Wato kaga gudun kaddara, guzurin ita. Kaga da zai ji zai ce Holland ko kuwa kai tsaye ko Najeriya, to a nan za can za a je a turmishe shi. To saboda haka shi mala'ikan nan na mutuwa sai ya gaya manzo Allah, babu wani mutum a gidan kara ko gidan tako ko gidan koma wani iri sai kullum na shafa shi sau biyar, saboda ɗan gane lokacinsa ya yi ko bai ba, ƙananunsu da manyansu. Ya ce, wallahi ya Muhammadu, na rantse ma da Allah ya Muhammadu, lau anni aradtu an aqbida ruha ba'udatin, wallahi ko da ran sauro zan karɓa, ma qadartu ala zalika ta yakuna Allah huwa al-amiru bi qabdiha. Ka sani aikin ba a nuna yake ba, dama ni wakili ne, ko ran sauro ba na iya ɗauka sai in Allah ya ba da umarni sannan sai a yi. Kaga Allah dama ya gaya mana haka cikin Alƙur'ani, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Mala'ikan mutuwa shine yake karɓar ranku wanda aka wakilta gare ku, amma Allah shine muwakkilu, mala'ikan muwakkalu. Shi Allah shine almuwakkilu, mai wakiltawar. Mala'ika kuma shine almuwakkalu, abin wakiltawa din. To shine maganar mala'iku muke yi. Sura ce da take magana akan waɗannan mala'iku. Fa iza da na ajalu ahadin, idan ran ɗan adam ya kusa sai ya yi rashin lafiya, in tafiyar ta rashin lafiya ce, ko mutuwar fiji'a ce, ko ta haɗari, ko ta abin dige wani, ko gobara, ko ma meye, in lokacin ya zo shi tun ragowar kwana 40 akwai bishiya a gabansa da list ɗin sunan kowa. Record officer ne yayi cikakke, fayil ɗin kowa yana gabansa, yana ofishinsa. Idan lokaci yayi sai mala'ikan mutuwa sai ga sunan mutumin da yake cikin wannan fayil, shine addiwan. In an ce addiwani, fayil kenan. To saboda haka mala'ikan akwai diwanan kowa a gabansa da sunan kowa. Babban inda yake ganewa sai ga an shafe sunan, sai ga an shafe sunan mutum saura kwana 40. Kaga ko da rashin lafiya ko babu, sai a shafe sunan mutum. Sai ga wato wara'a warqatahu, sai ga takardarsa min Sidratul Muntaha, daga Sidratul Muntaha sai ga takardar da ko ganyen da sunan mutum ɗin yake ciki wanda zai ɗauransa. Saboda aiki a nitsa na wakilci, kuma aikin kakula aiki ne na abu ɗaya ne yake control ɗin abubuwa, wanda wasu abubuwan sai yanzu muke gane su. Shi Alƙur'ani tuni ya bayyana haka da Allah dama haka ya wakilta tsarin halitta. Sai ce sai ga wannan ganye ya yi yaushi, da zarar ya ga wannan ganye ya yaushi da sunan wanda za a ɗauransa a ciki, shikenan ya san wane tafiya ta to. Ku ne kawai kuke hira da shi, amma gurin mala'ika ya san kawai an riga an gama. Saboda haka sai ga ganye ya yi yaushi, sai mala'ikan ya gane lalle a rasuwar wannan mutum ya zo. Idan kafiri ne mai wannan sunan, sai a shafe sunansa daga wannan jikin ganye, amma sai a ga daidai inda sunan yake yayi baki wul, sai ga gurin yayi baki wul ko baki kirin, duk yanda ka ɗauka wasu ce. To shi mala'ika zai gane lalle mai sunan can da za mu je mu ɗauko ransa kafiri ne. Sai warka sai ta faɗo gaban mala'ika.
To gajen da za a yi, sai ya turo mala'iku guda 500 azara'ilawa a ofis ɗin suke. Kamar yadda kake ganin darakta yana can yana aiki, ya tura a tura, to ko ne ba to ne ake turo mai kwa ba bil ba, ai babban ogan yana ofis, kuma shi ma wancan ogansa yana can, ogansa yana can. To saboda haka shi wannan oga babba a mala'ikun mutuwa kawai sai turo mala'iku guda 500 gurin mutum, sai ya ba su a rautakai, ala kenan ta karɓar rayuka. Adadin kowace gaba ta jikin ɗan adam guda 363 shine adadin gabar ɗan adam. Ya ba su, za su yi nazi'ati, fincika kenan, masu fincika. In ga Allah ce wa nazi'ati, ma'ana da Hausa Allah ce na rantse da masu fincika, ba wai da sauƙi suke zuwa ba, su ne nazi'ati. To idan suka zo gurin mutum sai su zunguri tsakiyarsa, su zunguri kansa, har wannan zungura ta kai har diga-digansa. Wannan mala'iku suna bincikar rai ɗaya bayan ɗaya da ƙarfi, sai ya ƙwalla ƙara. Idan ya ƙwalla ƙara mai ƙarfi, dukkanin halitta suna jin wannan ƙara da wannan kururuwa da ihu, in ban da mutum da aljani, su ne kawai ba za su ji ba, an sa masu hijabi. To haka waɗannan mala'iku za su binciki wannan rai ta kowane ɓangare daga jikin ɗan adam, wannan kafiri kenan. Idan ran ya bar jikinsa, sai shi wannan mutum sai ya mutu. Idan ya mutu, sai mala'iku su daki wannan rai. Idan suka dake shi, sai ya nutse cikin ƙasa, suna dukansa yana yin ƙasa, sai ya je ƙarƙashin ƙasai, sai ya kasance a cikin kurkukun da ake kiransa sijjin. To wannan ita ce mutuwar kafiri. Allah ya tsare mu. Saboda salama abin da ya kawo kenan, ya ce wannan ita ce siffar mutuwar kafiri. Allah ya raba mu da siffar mutuwar kafirai. Sai ce to wannan kenan. To shine wannazi'ati. Allah ya yi rantsuwa da mala'iku masu fincika, tilkal mala'ika allazina yumayyituna al-kafira, wanda suke kashe kafiri. Hadhihi al-mautatu as-sayyi'a, ita ce mutuwa mummuna wannan. Humul ladina aqsama Allahu bihim li sharafihim, su ne waɗanda Allah ya rantse da matsayinsu da su saboda matsayin darajarsu. Su kuma masu daraja ne. Ah, to mulki ma na duniya, kamar yadda muke ta faɗa da zama ina ji a wani tsohon karatu, mulkin duniya ai baya yiwuwa in dai gwamnati ta cika gwamnati ce, sai ta ɗauki sojoji waɗanda ba sa ji, ba sa gani, ba sa magiya, abinda aka ce kawai su yi suke yi, tafka suka iya, kisa suka iya, kuma gwamnatin tarayya ta biya su. Sannan kuma gwamnatin tarayya ta ɗauki likitoci ƙwararru da ma'aikatan jiya ƙwararru. Sannunka, sannunka, ka kusan warkewa, Allah ya ba da lafiya, mai irin wannan cutar ai ya samu sauƙi. Da lallami aka koya wa likitoci da masu ma'aikatan jiya, su rayawa aka koya musu, sai dai in ajali ya zo. To duk gwamnatin ce take biyan sun wata ya ƙare. Da mai karerayawar wancan soja bai san komai ba, sai ya kareraya, ya taka, ya kashe in aka zashi. Da wannan kuma mai rarrashi a zo ana treatment, ana sa kaza, duk aikin gwamnatin tarayya suke. To saboda haka da wannan zai'ati da wannan shiɗati duk ma'aikatan Allah ne. Shi sa ana aka ce saboda girman su Allah ya rantse da su. Kar ka ji an ce sun bincike da ka ci, to kuma girma ne da su, Allah ga mala. To Allah ya rantse da su. To sai na gaban kuma namu.
والناشطات نشطا.
To kai ko ba ka jin larabci, saboda ijazin Qur'ani akwai kalmomin da ko ka je makaranta ko baka je ba, inda kana dan cafar wani abu, kana da zauƙin larabci, shikenan da ka ji sai ka ji Qur'ani ya faɗa abu nan da daɗi daɗi, nan ba daɗi daɗi. Yanzu da ko baka je makaranta ba aka ce wannan zai'ati garkan, in aka ƙi yin aya ɗin ma garkan, na'am, ta fasara ma wannan zai'ati garkan. Yanzu mala ya gaya ma wannan zai'ati garkan. To wannan shiqati na shiqa, eh, ga sanan da yawa saboda ijazi na alqur'ani, saboda Allah ya sauwaƙe qur'ani. Akwai yan wuta da Allah yake cewa da su fa kubkibu fiha. Da Allah ko baka je makaranta ba aka ce wannan kalmar aka gaya wasu fa kubkibu fiha, kai ka san akwai duka a gurin. Ko wala yazidul kafirina kufrun inda rabbihim illa maqata.
Kafircin kafirai ba zai ƙara musu komai a gurin Allah ba illa makata. Da Allah makata, ka san ma makata kuwa? Da sauran irin wannan. To saboda haka mun ji wannan zi'ati garkan ko garka, sai kuma Allah ya sake rantsewa da wasu mala'ikun, su ne wannan shiqati na shiqa. Na'am, da mala'ikun kawo nishaɗi da walwala ga wanda zai mutu fa ake kawo masa komai a gabansa na nishaɗi. Shi ma nan ya ce mala'iku ne wanda in za su ɗaura mutum ma sai sun zo sun yi wasa da shi, sai sun tsokane shi, sun zunguri ta nan. Ai bawan Allah nan da yake yanzu ba ka ga aljanna kai, yanzu kai yanzu so kake ka tafi ka bari shi kai ku maza ku gama ni, ku kai ni kawai. Saboda me? Saboda an nishaɗantar da shi. Shine abin da wato suna nishaɗantar da rayukan muminai, suna zare abin cikin sauƙi. Shine idan lokacin mutuwar bawa ya zo, shi ma sunansa ya shafe daga inda yake, sai wannan gurin inda sunansa ya shafe, sai shi mala'ikan ya gurin fari sol. A to alaga ta malamin da kaga fari sol, wancan baki kirin aka gani, wannan kuma inda aka shafe sunan wato fari ne sal, sai warkar sunan wannan mumini sai ta faɗo gaban mala'ika. To shi ko wannan mala'ika sai ya umarci ‘yan hannun dama daga cikin mala'iku masu karɓar rai. Can dai ka san ba sai an gaya ma na dama, na hagu ne. To wannan sai a umarci mala'iku na hannun dama sai ya ce ku tafi zuwa aljanna, kai kuna ina, ku je aljanna ku 500 ɗin nan, ku ɗauko gara. An san gara ai, wanda ake wa mata in an masa aure. To duk wani abu na kyauta ana kiransa tuhuma, saboda larabcin kurum muke kalla. Duk abin da yake kaman kyauta ce, wani gift da za a bayar, sai ce ku je ku ɗauko wannan babbar kyauta mai ƙayatarwa mai kyau a cikin aljanna, ku tafi da ita zuwa gurin wannan bawan Allah, ku je ku karɓo ransa. Amma fa ina gaya musu ku sauƙaƙa cikin sauƙaƙawa, kada ma ya ji zafin wannan mutuwa ɗin. Sai waɗannan mala'iku su zo da wani abu mai kyau gaban wannan wanda za a ɗauransa. Saboda haka sai a buɗe a gabansa, sai ya ga aljanna da ƙayatarwarta da kujerun nan da gadajen nan da tsuntsayen nan da namomin nan da iyalan yawo. Saboda haka idan kyawun ya ɗau hankalin zama sai ya ci gaba da kallo. Shikenan sai ta kallo, tafi da shi kallo, yana kallon wani kaga ba wuya. Eh, amma fa sauƙaƙa a kai. Yauwa, sai a zahare ran gidan sai kafe yana kallon sama, yana kallon jamala. Saboda haka sai a sa masa wani ƙanshi mai daɗi na aljanna, sai ran ya bi shi da kallo. Kamar yadda muka faɗa, bai ma gane ya rasu ba. Shikenan har dai su nannaɗe wannan ran nasa, sai su tafi suna alfahari, suna tinƙaho da wannan ran, suna farin ciki, har wannan ran ya yi sama. Sai a yi sama da wannan ran, sama ta duniya, sama ta ɗaya, sama ta biyu, har zuwa sama ta bakwai, har ya zuwa Sidratul muntaha za a tafi da wannan ran. To daga nan har sai a kai shi kuma jannatul ma'awa, wadda alqur'ani ya faɗa a cikin suratul najmi ko inda jannatul ma'awa. To nan za a je a ajiye ƴaƴan aljanna. Allah ya sa namu ne. Wannan haka Imam Nasa'i ya fitar da hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutuwar mu'mini ta zo, mala'iku rahama suna zuwa masa da alhariri fari, sai su gaya masa, to ke wannan rai ki fita daga jikin mai ke, kina mai yarda a bar yarda, wanda Allah ya yarda da ke, zaki tafi cikin kanshi da jin daɗi, Ubangiji baya fushi da ke. Sai ya fita yana ran yana kanshi fiye da magana kanshin almiski. Eh, har dai mala'ikun wannan ya ba wannan dan, wannan ya ba wannan, ai ta karɓa har dai ya tafi zuwa sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai, kamar yadda karatu ya gabata. In kuma ɗan wuta ne, shi ma ran nasa haka za su bubbuge shi da guduma ya yi ƙasa, suna bugunsa har ya tafi zuwa wancan sijil da aka yi bayani. To wannan ke ya ce ha'ula'il mala'ika, waɗannan mala'iku, allazina waɗanda yusalluna arwahal muslimina, Suke tsare rayukan musulmai cikin sauƙi, hum shurafa'un inda Allah, ko hum shurafa'u, su ne maɗaukakan mala'iku a gurin Allah, hatta a ƙasama Allahu bihim, har Allah ya rantse da su ya ce wannan shida ce da shida. Al-mu'minu la yahissu bil alami, mu'minin sai ya zamana baya jin ma an zaransa, duk da ku mutuwa tana da magagi. Akwai hadisi da yake cewa da wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana cewa mutuwa tana da magagi. Wannan wani aji ne na wani karatu da ake nuna wa al'umma don tsoratarwa, domin ɗan adam ba a son ya sakankance ya yi amnu da makarun layi. Shawar Islam ya ce ita sigi magagin mutuwa, zafin magagin mutuwa ko ɗacin zarere, wato ta kai yanki 70,000 na zafi. Ɗaya daga cikin kalar zarere da zafinsa, inda za a ɗanɗana wa duk halittar duniya ɗaya daga ciki sai sun mutu take. Zafin zarere da za a sanya ahalin ƙasa gaba ɗaya da sun mutu. Wannan haka ya zo a cikin Ruhul Bayani na Albarusi, ya danganta hadisin, ya ce ka je ka duba wannan Ruhul Bayani littafi. Wala budda anna kulla insani yukabiru tilka al'alam, babu makawa ɗan adam yana fuskantar zafin ɗaukar rai. Tunda an yi magana na ɗan aljanna ga yanda za a zo masa, to idan an zo ɗaukar ran ɗan aljanna kamar yadda karatu ya gabata, yaya lamari yake? Zai ce wal muslimu la yahissu bihi, musulmi mumini baya iya ji da wannan. Akwai wani bawan Allah, masanin Allah, mai biyayya ga Allah, daga cikin waliyan Allah, sai ya ce ni duk hadisin da na gani na manzan Allah, duk wani hadisi da na gani na Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan na bi diddigin ingancinsa, sai na nemo ayar Qur'ani da take tabbatar da haka. Ma'ana in nemi inda Annabi ya fassaro wannan aya ya magana da ita a hadisi. Amma da na ga hadisin manzan Allah da ya ce haƙiƙa shi mumini baya jin zafin mutuwa, to sai aiki ya same ni. Sai na je na dinga sauka tun daga Fatiha zuwa Nasi, tun daga Fatiha zuwa Nasi, in duba in duba in ga ina ayar Qur'ani wadda wannan hadisi ya fassara cewa mumini baya jin zafin mutuwa. To ina nan ina ta dubawa, in kai in dawo, in kai in dawo, kai ni dai ban ga gurin ba. Eh, ban ga gurin ba. Sai na ga Annabi a rubuya, ma'ana a mafarki kenan. Da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki, sai na samu daman magana da manzon Allah. Kaza na ganin manzon Allah a mafarki, kuma in ka ga manzon Allah a mafarki shine in tafiya ta yi gaba ma sai ka gan shi a fili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ga manzon Allah a mafarki, ne ce ya Rasulullah, maganan nan da kai a cikin hadisin ka cewa mumini baya jin zafin mutuwa, a ina zan samu dalilin ta ne a cikin Alkur'ani in gani? A ina take? Sai manzo Allah ce ka je ka duba dai Qur'anin da kake dubawa. Sai ya ce ai na karanci Alkur'ani duka cikin nazari da tadabburi, amma har yanzu ban ga ayar da ta nuna min cewa idan mumini ya zo zai mutu akwai abin da za a yi masa har a ɗauke ransa da zafin ɗaukar rai, amma a ce bai ji ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka je cikin Alƙur'ani ka sake maimaitawa. Sai ya ce sai ya sake dubawa bai ga gurin ba, sai ya sake ganin sai da rubuci. Sai ya ce ya Rasulullah, na karanta Alƙur'anin. Sai Annabi ya ce kai, dalilin da zai nuna ma in an zo ɗaukar ran mumini hatta kai mumini bai ma san an zare ran nasa ba, ka je cikin Suratu Yusuf. Eh, ka je cikin Suratu Yusuf, hujjar tana nan. Eh, kuma kaga kai dai sanin da kai suratu Yusuf, amma bai da aka ce mala'ikan mutuwa yana ɗaukar ran mutum, na'am, bai ji zafi ba. Sai ce sai nake tambayar Sayyidul Wujud a cikin Suratu Yusuf ɗin, A daidai ina sai ce ka je ka rubuta, ka duba kissan nan ta matan nan, waɗannan wannan kissa ta mata Zulaika ko Zalika ko Zulai da Hausa ko, wacce ta gigice akan Annabi Yusuf, wadda ai a ɗakin ta ma ya taso, matar ministan ce da ta gigice, kamar yadda kissar take, hatta nemi Annabi Yusuf kada shagafa ha hubba, lokacin da ce qalal haytalak qala ma'azallah, lokacin da gallaqatil abwab. Magana ce dogo kissa dai, ala ayi halin. To da mata suka ji cewar wannan mata kamar ta yi abun kunya, yaya za a yi ɗan da ya taso a gabanta kuma har ta zo daga ƙarshe shi take nema ya tara da ita? To da ta ga haka, da yake su masu mulki suna da dabara, kuma har yanzu masu mulki suna da wannan dabara. In ka biya cara kana haramun ne kaza, haramun ne kaza, kana haramun suke ci, mushe suke ci, zai su kira ka su baka roman haramun, su yanka a ci da kai, sai kai shiru. Allah ya kiyaye.
Amin.
To irin wannan in ka duba Suratu Yusuf duk ta kawo irin wannan. Ita wannan mata ta ji haka kawai sai ta ce to a kira matan ministocin nan. Da aka kirawo su ta ba su abin yankawa, duk dai kun san wannan. Sai ta ce to a fito da Annabi Yusuf nan ne wanda ake mata zambo a kai, ana goranta mata, san ma ita haƙuri ta ba a gaban ta ya taso. Shine da Annabi Yusuf ya fito, Alqur'ani sai ya ce falan mara ainahu akabarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Wannan sai an koma gabas lakani ce, amma yanzu lakanin da a tafi gurin yawa ne bisa Alhaji Iro. Da an nema Alhaji Iro shikenan an samu lakani. Wancan lakanin na mutanen gabas ba wai baya yi ba. Ai abin da su ma alaramomin gabas, na ce gabas Maiduguri nake ne, wannan ai wani lakani ne ko na an dai san ya dai ya ne ya ne wala mara aina ko. Amma yanzu ai in dai da dala a hannu ko da euro ko da yan fara ta Abuja, ai lakani ya riga ya zo, ko ba haka ba? Yawa. Saboda haka suka daddatse hannayensu. Da suka daddatse hannayensu ta ce to wannan ne ba kuke zargi na akai, wannan ne a gabana ya taso ya girma, ku yanzu rana ɗaya falan mara ainihu. Bari mu fassara ko? Yayin da matan suka ga Annabi Yusufu akabarnahu, sun girmama lamarin. Wa qulna, kuma hatta suka yi hasha lillah, subhanallah, subhanallah, ma hadha basharan. Kai wannan ba wa qatana aydihunna, sun daddatse hannayensu, shine ma point din. Sun daddatse katana, sun daddatse hannayensu, yana ta zuba da jini, sun yanyanka hannayensu. Can Annabi Yusuf ne ya tafi da hankalinsu. Ma haza bashar in haza illa malakun karim. To ashe kenan in dai kyau da san wani abin da kake so zai ɗau hankali a jima rauni baka gane ba, to nan ai za a zo ɗaukar ran mumini. Kaga nan shine magana hadisi, shine aka ce je duba Isar Yusuf. Ai mun wuce suratu Yusuf tin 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 shekaru da yawa. Sai dai wani kara, amma muna saukokin irin wannan wani lokaci a karatun ƙasa. Ko shi ko bara wancan ina jin bara ne an yi so ka yi suratu Yusuf ta zubi. To saboda haka dai ala ayi halin magana ɗaukar ran mumini ake yi. Da sun ga kyawun Annabi Yusuf sun shagalta, sun daddatse hannayensu, ba ma su ji zafin ba. To wannan dai alama ce ta haka mumini yake. Shine ya ce man qadara ala hadha, Allah da yake da ikon ya sanya zukatan mata su gigice su ɗimoce da ganin Annabi Yusuf su yanyanke hannayensu ba su ji komai ba, ala an yuri insana, a bisa ya ɗanɗana wa ɗan adam, ya ɗanɗana wa ɗan adam, wato shi mala'ikan mutuwa, wa ma yuhissu bil alami, kuma a ce mutum bai ji wannan zafin ba. To ai Allah mai iko ne akan in an zo ɗaukar ran mumini a ɗauki ransa bai ji zafin komai ba. Shine wannan shiɗa na shiɗa. Fa'alima, sai ya san cewa anna hadha huwa dalilu ala anna al-mu'mina la yuhissu bi alamil maut. Shine dalilin da in an zo ɗaukar ran mumini waɗannan mala'iku wannan shiɗati na shiɗa, shi nishaɗin nan da ya dawo ma Hausa, Bahaushe ya are shi. Na ka ce na ga wani cikin nishaɗi. Ai kai ka san nishaɗi. Ba haka mala'ikun rahama suke zuwa suke ɗaukar ran mumini cikin nishaɗi. To Allah sai ya rantse da su. Sai gaba Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
والسابحات سبحا.
Da kuma masu yin linkaya linkaya, ba fa tasbihi ba ne. Sabaha daban, sabbaha daban. Min al-ilmi wasbah fil buhuril fawaid. Wasbaha kai tasbihi, wasabbih kai tasbihi. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi rantsuwa da mala'iku waɗanda suke shawagi cikin kawo a umarnin Allah da hanin Allah, linƙaya ko ce wato shawagi. Sai gaba.
فالسابقات سبقا.
Allah ya yi rantsuwa da mala'iku waɗanda suke sauri da rayukan muminai zuwa aljanna.
فالمدبرات أمرا.
Allah ya yi rantsuwa da mala'iku waɗanda suke tsatsara al'amura. Shi Allah zai iya yin komai. Innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Anan koya mana ake yi. Allah shine yake yin komai ko? Amma abin department department ne. Wannan mala'ikun suna guri kaza, wannan suna guri kaza. Na ga muka misali dai da wannan. Musamman a wa'azi da muke yi wa ‘yan uwanmu almajirai cewa kada mutum ya ce ya kanka ne komai, ya ce shi kaɗai zai yi. Akwai tafiya, akwai rashin lafiya, akwai tsufa, akwai wani uzuri. Dole sai ka saki wasu ayyukan, kana ji kana gani, ka ce Malam Umar riƙe min nan, ɗan auta riƙe min nan, Alhaji Haruna riƙe nan, Malam Kabiru riƙe nan, Malam Awal Diwani riƙe nan, Malam Awal Tsamiya riƙe nan, Tinjin ma tinjin nan za ka yi ma, Malam Suleimanu babba riƙe yi nan, kai ma ka fito.
Saka mala kai.
Idan ka haka sai ka huta. Kuma kai ɗin fa dolan ma kai, tunda kai ajizi ne. To Rabbul Izzati ma yayi shi ko ba ajizi ba ne. Azrail riƙe mun nan, Mika'il riƙe nan, Israfil kai wannan aikin naka ne. Munkarin wani kir nan za ku yi. Duk ba ka larabawa ba. Kun ya tashi turo annabawa, ya Annabi Shu'aibu je kai can guri kaza, wai ila Madayana. An yi posting din Annabi Shu'aibu zuwa ina? Ila Madayana. Haka dai Allah yake yi. Idan mutum ya zo ya kanka ne al'amari shi kaɗai, sorry. Billahi azim. Yawa, to shine waɗannan mala'iku ya ce fal mudabbirati. Yanzu ba Allah ne faɗa ba, akwai masu tsara Allah lamari. To ya rantse da su, su suke tsara komai. Hukumar zartarwa ce. Nan ɓangaren hukumar, kaga ya rantse da kaza, ya rantse da kaza, kowane mala'ika da aikinsa, kuma wani baya shiga aikin wani. Shi sa kullum muke cewa abu duba na Qur'ani, science na Alƙur'ani, ana so ka gano da wa ake magana ne tukuna. Eh? Kwari ɗin nan da Allah ya magana a kansu kaɗai, ko da yake da karatun nan ba sauri. Na sha kawo bincike akan tururuwa a wurin nan. Na sha kawo maganar bincike akan cinnaka. Na sha kawo bincike akan kiyashi. Na sha kawo magana. Kiyashi ne ba zai ga kyankyaso ya mutu. Shi kaɗai zai zo ya gan shi. In ya gan shi ko ma fa gida ne. Je cikin gayi na ga giwa ta faɗi. Da gaske da gaske. Ku zo mu je a gani. Shi ne lisanin hali ai. Ku zo mu je mu gani da gaske, sai su zo. Ɗaya biyu. Shi kaɗai dai ba zai iya jan kyankyaso ba. Amma abin mamaki sai ga kiyashi sun ja kiyasai sun ja kyankyaso. Kuma sun haɗa kansu, in gabas suke da shi gabas. Da Allah ka san mitin ɗin da suka yi? Ka san mitin ɗin da suka yi? To waɗannan abubuwa Alƙur'ani yana nuna mana. Na yi magana ɗazu da safe, in dai ka bi littafin nan, to sai ka ɗaukaka. Sai al'amarinka ya tafi cikin sauƙi. To da za a yi halin fal mudabbirati amra. Masu tadbiri, masu tsarawa Allah yake. La ilaha illallah. Da masu tsara wannan, me aka basara? Almala'ikatu tudabbiru amra duniya. Su suke tsara al'amarin duniya. Ai tanzil bi tadbiri. Su suke tsara, suke sauka domin tsara al'amuran duniya. To waye almudabbirul haqiqi?
Allah.
Waye mai tsarawa na hakika? Allah. Amma sai ba mala'iku kuma, saboda a nuna mana mu ajizai ne. Duk wannan rantsewa ya ita ko rantsuwa idan an yi kasam akwai jawabul kasam, akwai me jawabin rantsuwan nan ne da Allah ya rantse da kaza da kaza da mala'iku kala kaza. To me Allah yake so ya faɗa? Ma'ana a ciki an shafe jawabul qasam, amma abin da ake nufi latuba a sunna ya kufara Makka, wanda ya rantse da adadin mala'ikun nan, na rantse kuma wallahi sai an tashi ku kun mutu, ku kafiran Makka da ma kuma ne mutu. Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kare ya dagare shi, ya ce rayukan muminai ko rayuka waɗanda suke muminai ba za su fita daga duniya ba, duk wani mai rai wallahi sai ya ga mazauninsa a aljanna. Duk mutumin da aka zo ɗaukar ransa ɗan aljanna ne, tun daga lokacin ya sani, ya san shi ɗan aljanna ne, ya ga mala'ika an gaya masa, in ma ɗan wuta ne sai an gaya masa. Wannan hadisi kuwa Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi daga Sayyidina Anasu ɗan Maliku, Allah ya ƙara yadda gare shi, daga Sayyidina Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani bawa idan ma an ajiye shi a kabari sai masu binne shi suka tafi, mutum da ya mutum nan namiji ne shi ko mace, ya ce wallahi wannan mutum yana jin ƙarar takalmin wanda sai kai shi magabarta. To ana sa shi a kabarin sai mala'iku su zo su zaunar da shi, sai su ce da shi, kai, ya tsakaninku da wannan mutum na cikin kabarin? Annabi za a kawo cikin kabarin kowa. Wa mahama yusu'al al-abdu fil qabri an qumu wa qul khadimi washfa alihi dika izbu iz. To wannan hadisi Shaykhul Islam yake magana a can baiti. To wannan hadisi ne ingantaccen hadisi. Sai a kawo annabi cikin kabarin mutum, mutumin nan namiji ne ko mace, sai su ce, kai, me tsakaninka da wannan? Sai ya ce mumini ne. Sai ya ce ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu, ina shaidawa wannan bawan Allah ne, manzan Allah ne, shine Muhammadu Rasulullahi. Sai mala'ikun su ce, to ka ga gurin zaman ka can a wuta. Ya fa amsa din, ya fa amsa. Yace to tunda ka faɗa ka ga gurin zaman ka can a wuta, amma Allah ya canja maka shi da gidan aljanna. Da baka faɗa ba da wancan ne gidanka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sai shi wannan mutum sai ya ga wannan gidajen nasa gaba ɗaya. Amma kafiri ko munafiki idan aka ce me zai faɗa a lamarin manzon Allah, sai ce la adri, ni ba na ganewa. Ah, malaka naka ce baka ganewa? Ba ta masa rai kai? Ka ga malaka ba ce rai? La adri, ni ban gane ba. Kuntu aqulu ma yaqulu nasu, yanda dai mutane suke faɗa ni ma haka nake faɗa. Kamar ya ina ta an ce annabi san gaiwa ko bai zama ko iyayensa ba sa suke, ni yanda na ji mutane suna na rububun ni ma haka nake faɗa. In ji munafiki, in ji munafiki. Ni ma dai kawai na ji ana faɗa kuma an ce wai hadisi ne mai kaza kaza kaza, kawai ni ma sai na bi inna rududu. La adri, ni ban gane ba. Wai kala sai a ce la daraita, ba ka za ka gane ba, jikinka zai gaya. La saka manzo Allah. La daraita, ba ka za gane ba, la ta ba karanta ba. Thumma yudrabu bi mitri qatil, sai a dakar ko a dakas, yadda ka ɗauka Hausa ce, da guduma. Eh, guduma ce min hadidin, ta bakin ƙarfe, darbatan, wani irin duka, baina udunai, sun san madaka, tsakanin daidai kunnuwansa za su daka da guduma. Fa yasihu, sai ya ihu, sai hatan, ihu mai ƙarfi, isma'uha man yalihi illa thaqalai, duk waɗanda suke halittu sai sun ji wannan dukan da ƙara. Shi za wani lokaci kamar yadda wani malami ya ce cikin makabarta irin ta inda dabbobi suke shiga, wani lokaci ba ƙara ba sai ga tumaki sun fita a guje. An gane haka yi. Ko wasu dabbobi daga cikin makabarta sun fita a guje ba dalili, su suka san dalili. Ji za ka yi? Kai an sa mai shamaki. To shine manzo Allah ya ce to haka za a yi wa mutum. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabul Janaiz.
Mun sha kawo tafsili akan hadisin nan akan matsayin sayyidul wujud.
Sallallahu alaihi
Idan annabi yana kabarin kowa, tun fa annabi yana raye huɗu wannan. A daidai lokacin da yake faɗa, a lokacin wasu kuma ana tambayar su annabin a lokacin. Shi kuma annabi yana cikin sahaba, ya kamata a fahimci wannan karatu. A daidai lokacin da annabi yake faɗa, ai ba yana faɗa tafiya yayi. A lokacin da yake faɗa akwai wanda ya mutu. To gashi a nan kuma gashi a can. Kuma ma ba wai mutum ɗaya ba, a dan yanzu mutane, yanzu kawai dan an yi rasuwa a Kano yau da safe mutane nawa aka binne? Iya nan goka ka sani. To iya Kano, iya Najeriya, iya Afirka, iya ƙasashen Turai ko ƙasashen Larabawa, lokaci guda kuma duk annabin yana ciki. Da ake shakku a wannan, amma yanzu irin wannan TV duk ta wayar da kai, mutum ɗaya ne. Duk inda kake yanzu ba mu san adadin yadda ake ganin wannan karatu. To annabi ne ake kawowa cikin kabari. To ya za ka sasanta da lamarin annabi? Ka shagalta da salati da tasalimi da girmamawa. Kada ka ji abu an danganta sai da lokaci ai malam da malam wani yana kuskure, wani malam malin ne kawai. Malam bai. Allah ya kiyaye. Wannan yana cikin Sahih Bukhari a cikin babin nan na cewa mamaci yana jin karar takalma na waɗanda suka binne shi, hadisin 338. Ya zo a cikin Sahih Muslim a cikin littafin da yake magana aljanna da siffar ni'imarta da ahalinta, babin nan na abujiro da shi mamaci gurin zamansa, ko dai aljanna ko wuta, da kuma tabbatar da azabar kabari da neman tsari akan lamarin azabar kabari. A cikin Sahih Muslim hadisi ne na 5115 daidai. Wannan karatu ya riga ya gabata, in ji shi mai taƙiƙin wannan hadisai da Shehul Islam ya kawo tun a cikin darasi na 30 na 28 da darasi na 49. Wannan shine abin da Allah ya ce la tuba sun kazalika nufusu alkafira. Haka nan rayuka waɗanda suke kafirai, la takhruju min ad-dunya hatta tara maqarraha min jahannam. Ba wani wanda zai mutu daga cikin kafirai, kowa sai ya ga mazauninsa a cikin wutar jahannam. Allah ya kare. Allah ya ce
يوم ترجف الراجفة.
Jawabin rantsuwa dai magana ne na tashin alkiyama. Yaushe ne tashin alkiyama? Allah ya ce yawma tarjifur rajifa. Yawma, ranar da arrajifatu tarjifu, ne girgiza za ta girgiza. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu mala. To ana Allah ya kira ta da wato arrajifa, ranar da mai girgiza za ta girgiza, ita ce hurar farko.
تتبعها الرادفة.
Sai arradifa, ‘yar uwarta ta biye mata, shine arradifa, mai biye mata za ta biye mata, ita ce ranar tashin alkiyama. Ita arradifa annabkhatul ula wa iza waqa'at yarjifu kullu shay'in, in ta sauka komai sai ya girgiza. Sannan arradifa ta biyo bayan ta. Annafakhatul thaniya, annafakhatul ula hiya arrajifa li'anna indaha yarjifu kullu shay'in, wato yayin ta ne komai zai girgiza. Wannan bakatu saniya arradifa tatba'ul ula bainahuma 40 sana. Idan aka yi girgizar farko komai ya girgiza, kafin a sake ta biyu sai an yi 40, sai an yi 40, shekara 40. Ga hadisi nan wanda Imam Bukhari da Muslim sun rawaita, lafazin na Imam Bukhari ne daga Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tsakanin Musa ta farko da ta biyu ana samun 40. Sai sahabbai suka tambayi Abu Hurairah suka ce to 40, kwana 40 ko wata 40 ko shekara 40? Sai ce na ki, ba zan faɗa ba, ni dai annabi 40 ya ce, ba za ku zuga nin faɗa abin da annabi ya faɗa ba. Ya ce na ƙin ce na yanke kwana 40 ake nufi ko wata 40 ko shekara 40, ban sani ba. Kowane abu na jikin ɗan adam in an binne mutum komai sai ya radaddage, sai ya bi ƙasa ya narke, banda ajabu zanabi. Ajabu zanabi shine irin ƙwayar halitta, nan ake zubar da ruwan halitta in an tashi alƙiyama. Wannan ruwan in an yi ruwa daga sama sai ɗan adam ya rakaba cikin wannan halitta. Amma ba wannan kashin ba, komai na jikin ɗan adam radaddagewa yake bi ƙasa, sai dai waɗanda Allah ya zaɓa. Duk mutumin da ya yawaita la ilaha illallah, yawaita salatin annabi, ya yawaita istighfari, ƙasa ba ta cika cin jikinsa.
Dama dai su annabawa gaba ɗaya ƙasa ba ta cin jikinsu. To haka bayan Allah na gari. A cikin tafiyar nan tamu ta ɗariƙar Tijjaniya, wani abu ne ya maimaitu, ya maimaitu, ya fi so masaki. Duk waɗanda suke da ɗariƙe da carbon nan, galibinsu a makabartun da ake binne su sai an yi ruwan kwazar na marka-marka a dinga gyara musu kabari garau. Sirrin la ilaha illallah. Gaga aka ce mutum ya samu wannan matsayi, to ba sai an tambaya ba. Eh, duk da yake wani munkiri da aka tambaya ce ai yadin ma da aka ce wai an samu garau in an tono mutum wannan yadin na likabari, ai a wai ta yi ai ƙwaya ce a jikin ƙwayar halitta ce a jikin ɗan adam. In ya wata ƙwayar halitta an raba ka da la ilaha illallah kai. La ilaha illallah salati ga annabi da istighfari shi za a riƙa. Idan ƙwayar halitta ce shi ma likafanin ƙwayar halitta ya sha. To har likafanin ake tono. Wannan ko a gobe akwai sharu gali a makabartar Shehu Tijjani bin Usman. In dai ba yawa rasu. Idan ka tambaye shi, idan aka yi ruwa sai su gyara kabari 10, 20, 30. Wani lokaci ma ke cewa abun mamaki wallahi a cikin mutanen mu ɗan Tijjaniya wallahi har ƴan agaji wani cito ɗan agajin raina kai ai shi ma a ciki yake. To lallai a kiyaye kada fitina ta ɗau hankalin mutum ya wani waje. Ana wani irin zamani da hayaniya ta yawa. Hayaniya ta yawa sai kai ta asarar datarka. Ana kana ta kallon hayaniya. Saboda haka ɗan adam idan ya kama Allah da manzon Allah, kuma ko da mutum ɗin ya rididdige, ai almuhimmi ran da za a dawo da kai kai ne. Ran da za a dawo da kai kai ne ko da ka rididdige ɗin. Rashin ƙin rididdigewar ba shi ke nuna kai ba na Allah ba. Ya kiyaye wannan. Eh, wato 40 kenan. Abin da ya faɗa kenan shi Abu Huraira a cikin Kitabul Khaliq. Imam Bukhari ya rawaita hadisin a tafsirinsa na Alqur'ani da yayi babun nan na faɗin Allah wani fuka usuri zuwa ƙarshen aya, hadisi na 4814. Ya zo a cikin Sahih Muslim maganar littafin yawan fitintunu da sharuɗa na alamun tashin alƙiyama da busar ƙaho tsakanin busa ta farko da ta biyu, hadisi mai lamba 5253. Imam Nawawi ya faɗa a sharhin wannan hadisi na faɗin Abu Huraira da aka ce da Abu Huraira kwana 40 ake nufi ko wata 40, ya ce ba zan faɗa ba, ban sani ba. Yace ba zan yanke wa manzon Allah hukunci ba, shi annabi shi ya san abin da yake nufi, ko shekara 40 ake nufi ko wata 40 ko kwana 40, bal alladhi ajzumu bihi annaha 40 mujmala. Bari dai ni abin da na riƙe 40 annabi ce, amma waqad jaa al-mufassara, wannan 40 din ta zo a wani hadisi min riwayati gairihi, daga riwayar da ba Abu Hurairah ba, min gairi muslimin ba, a cikin sai Muslim ba, 40 sana, shekara 40 ake nufi. Waja'a fi Fatahil Bari, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da ake masa sharhi. A Ibn Mardawiya ya fitar da hadisi daga hanyar Sa'id dan Salt daga Amashi cewa da wannan isnadi cewa shekara 40 ake nufi tsakanin hurar farko da hura ta biyu. Huwa shazun, amma shazin hadisi. Wannan dai shine ta tabu haradin. Sai Allah ya ce
قلوب يومئذ واجفة.
Idan an yi busar farko ta biyu ta biye mata, kulubun zukata a wannan lokaci, yawma izin a wannan rana, wajifa ta firgita ta tsorata tana makyarkyata, su ne zukatan kafirai.
أبصارها خاشعة.
Idanuwansu suna cikin ƙasƙanci saboda tsoron abin da suke gani, tunda da a nan duniya sun kasance suna faɗa a lokacin da suke raye. Ya ƙuluna.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Mai yasa ba za su ji tsoro ba? Tun suna rayuwar duniya suna yin izgilanci, suna gaya wa Annabi Muhammad da sahabbai, a inna lamar duduna, yanzu mu ababen dawowa ne fil hafira akan wannan doron ƙasa. Yanzu har ma kuna riyawa za a zo lokacin da za a fito da mu kan tsandauri ko ƙeƙuwa ko faƙo ko daƙo ko kwalkwali, duk su na fili ne da Hausa ba zagi.
Yawa, gara neman ta ba ko da fako da dako da kekuwa da tsandauri da kwalkwali duk fili ne. Zai shine hafira. Yanzu mu za a dawo da mu fil hafira, farkon halitta yanda aka yi mu a farko, kuma a ce an dawo da mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
أإذا كنا عظاما نخرة.
A iza kunna izaman, yanzu idan muka kasance kasusuwan nan namu sun rididdige, izaman kasusuwa nakhra sun rididdige sun ɓace a ƙasa, kuma wai za a raya mu?
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Qalu, suka ce to idan ku an dawo da mu, idan a wannan dawowa karratu, maimaita dawo da mu da za a yi khasira, lalle mai tawaya ce a gare mu, ma'ana mun yi asara a wannan dawowar, kasuwa ta lalace. Iza kunna nurja'u ila alhayati ba'da an mutna, bayan mun muta ta sirma izaman baliya, har mun zama kasusuwa da diddigaggu mu fattatatan wanda sun rididdige, mu dawo, to lalle wannan dawowar ba za a cika mu duka ba a wajen halitta. Faɗin su kenan a can an gaya musu har zanen ya tsara musu, ko kuma hasira, lalle ku in mun dawo, to tunda dama a cikin ƙaryatawa muka mutu, in ku an dawo mun ba mu da riba a wannan, akwai asara. Na'am.
فإنما هي زجرة واحدة.
Ya ce wannan mamaki suke, ai dawowar zajaratun wahida, hura ɗaya ce kawai da dawo, ba wai wani abu ne mai wahala a gurinmu ba, in ji Allah. Zajaratun wahida, busawa ɗaya ce kowa zai dawo.
فإذا هم بالساهرة.
Sai su kasance akan asahira, ƙasa da muka yi magana, filaye ita ce asahira. Can hafira magana dawowa ta biyu kenan, mu dawo, a dawo da abu farkon lokacin da aka yi shi shine hafira, amma nan asahira shine take sai ga su a doron ƙasa kamar irin kifaye in sun mutu ɗin nan kogi ya turo su waje. To haka duk mutane za su dawo. Na gani lokaci ya riga ya cin mana saboda mintoci muke yi, kuma daman kissar Annabi Musa za a tashi ko za a ɗora wa manzo Allah ma'ana kissar maganar Annabi Musa da Fir'auna a jiyan da lamarin ya kasance. Ɗan uwa, lokacin mu ya ci kuma ma ba dogon bayani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.